Babin watan babul mubadarati ila alkhairati, watan babin da ke nuni zuwa ga yin gaugawa akan aiki na alkhairi. Shi aikin alkhairi ba guda ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne, ba huɗu ba ne. Dukkan abin da ya zama cewa alkhairi ne a rayuwa, to shari'a na kwaɗaitar da ɗan adam watan ya tsaya ya aiki a kai bijid, da gaske, ba tare da gazawa ba, kuma sannan babu kwankwanto a kai. Wannan babin abin da yake so ya mana magana kenan. Watan so ake ai ƙoƙari bayan Allah, domin duniyar da kake tsammani a cikinta fa, wadda muke cikinta mu ni da kai a yanzu, duniya ce lokacin ta ya ƙure. In na ce maka ya ƙure, kamar in na so in ce maka ne taro ne ake yanzu, mu ake jira, ba wanda ya rage face mu. Annabawa ɗaruruwa sun wuce, wa'inda muka sani da wa'inda mu sani ba. Manzanni wa'inda Allah ya laburta mana sun zo duk sun wuce. Babu wanda ya rage a bayan ƙasa cikin annabawan nan da manzannin nan da mursalan nan face guda ɗaya da ya wuce. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yanzu babu kowa. Yanzu mu kaɗai ake zuwa, duk kujerunmu ne kaɗai suka rage a wannan taron. Taron ina? Taron kiyama. Duk wanda ake tsammani zai zo, da wanda ya shekara 1000 irin su Annabi Nuhu, da wanda ya shekara ainihin watan mai zance ainihin abin nan a watan shekara 500, da wanda ya shekara 100, da wanda ya kaza, duk sun tafi. Yanzu abin da rage mana kawai, mu kaɗai ake jira mu je a yi tashin kiyama. To wannan ya sanya nake ce mana lokaci ya ƙure mana, kuma duk wanda ya tafi fa ba magana dawowa, sai dai a haifi sabo, babu. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa da ni da kiyama, tashin kiyama kenan, ya ce kamar wannan 'yan yatsun ne guda biyu, bambancin bai da yawa, kaɗan ya rage. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tafi yau shekara 1000 da ɗaruruwa da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe abin da ya rage kaɗan ne. Mala'ikan mutuwa an ba shi dama ya ɗauki ƙahonsa ya ɗora a baki ko kuma dab da baki, abin da ya rage kawai a ba shi umarni ya hura. Idan ko ya hura, kowa mutuwa zai yi. Ashe kai mai hankali, kai mace mai hankali, baiwa Allah, ya kamata ka yi wa kanka tanaji, ki yi wa kanki tanaji don gudu zuwa ga ainihin tashin kiyama. Idan mutum ya samu dama har ya irin wannan abu, babu shakka ana sa ran zai samu cin nasara. Ya kai baiwa Allah, ya kai bawan Allah, ka yi tuntuntuni ka gano ina gaskiya take, kuma ka yi aiki da ita, kuma kar ka makara wajen yin aikin. Wannan shine abin da babin ke so ya koya mana. Wal hasu min tawajjuhi lil khairi al iqbali alayhi bil jiddi min taghayyur taraddudin. Wannan shi ake buƙata. Alqur'ani ke ba mu labari akai, kamar bisa ɗabi'a ta wannan malami. A kowane babi yakan buɗe babinsa da ainihin farawa da wasu ayyuka ko kuma a wasu ayoyi na Alƙur'ani. A wannan babi na farko sai ya fara magana akan aya. Allah ta'ala ce fastabiqul khairat, ma'ana ku yi gaugawa zuwa ga alkhairi. Wa qala ta'ala wasaru ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Ku yi gaugawa zuwa ga neman gafira, ku yi gaugawa zuwa ga neman lahira, ku yi gaugawa zuwa ga wani gida na aljanna wanda faɗinsa watan kamar faɗin sammai da ƙasa ne. Allah ta'ala ya tanajin wannan gida kaɗai gawa ga waɗanda suka zama bayin Allah muttaƙai. Waye mutumin da ake ce mishi muttaqi, ma'ana mai tsoron Allah? Wane ne shi? Za mu ambaci wannan a gaba. Malam ya faɗa cewa wannan babi yana magana ne akan unwaninsa, Shine wannan unwanin ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Na ɗaya shine babin yana magana akan mubadaratu wal musara ila khair, yin gaugawa da yin taho mu gama da neman alkhairi. Watan shi bawan Allah wajen neman alkhairi baya wasa. Shine abin da kullum ake gwada mutum. Na ɗaya ya zama cewa shi mutum ne wanda yake watan ainihin yana ƙoƙarin ya je ya kai ya dawo don ya samu alkhairin nan. A sakamakon haka baya kallon wajen duniya ko girmansa, baya kallon sama da shi. Ba wanda yake kallo ba, shi wanda yake kallo akan al'amarinsa to yana kallon wanda yake ƙasa da shi ne. Saboda me? A duk lokacin da Allah ya maka ni'ima ta wani abu, kake ganin baka da kuɗi, mota ka ɗaya, akwai mutumin da ke nema shi kuma a lokacin Allah ya bashi dama ya saya. Idan kina ganin ɗakin ki cike da falo ne ya yi miki kaɗan, a lokacin wani ɗan uwa ke neman cike da ɗakin ɗaya ma shi ya mallaka, ba wai cike da falo ba. A gidan haya yake, gidan hayan ma ruwa ke zuba. So bisa ɗabi'a ɗan adam da Allah ya bashi ni'ima ta duniya to baya kallon wanda ke sama da shi, kamata ya rinka tunanin waye ƙasa da shi. Kullum ka duba za ga wani shi bai kai matsayinka ba, amma wajen alkhairin lahira to kai ƙoƙari ka rinka neman na sama da kai, domin in ka sa haka kullum kana ƙoƙarin ka samo shi ne, ka samo shi, ka samo shi, to za ka iya samun alkhairi kuma za ka gode ma ni'imar da Allah ya maka. Saboda haka wannan babin yana alamta mana abu guda biyu. Na ɗaya shine yin gaugawa da kai komo wajen yin alkhairi a bayan ƙasa. Abu na biyu, alal insani idza azama ala shay'in wa huwa khairun falyutimmu fihi wa la yataraddad. Aka ce abu na biyu shine ɗan adam idan har ya niyyar yin aikin wani alkhairi, sadaka zai yi, hajji ya fara, umra za yi, mai zai yi, duk abin da yake so ya yi na alkhairi, duk abin da yake so ya yi na alkhairi, to ya kamata a ce ya yi ƙoƙari ya cika shi. Ma'ana kai ya tsaya ya yanke shi, domin idan ya yanke shi to ai ba zai kai labari ba, bai cika ba kenan. So duk wani alkhairi so ake ka cika shi, duk wani alkhairi so ake ka cika shi. Bayan Allah, shi yasa ake cewa kar ka yadda shaiɗan ya maka wasa kamar yadda yake wa mutane watan daban-daban wasa. Kullum so ake yi ka cika alkawarinka idan ka ɗauka. So ake kullum idan za ka yi wa mutane alkawari to ka cika. In za ka yi faɗi gaskiya, in za ka yi magana to ka faɗi gaskiya. Idan za a yi kaza a yi gaskiya. To wannan shi ne abin da babin ke koyar da mu guda biyu. Kaga na farko da muka yi magana akan mubadara, watan ainihin shine watan kishiyar kasala kenan. Yin gaugawa wajen yin alkhairi, kishiyar wannan abin shine kasala. Dan ja da baya akan alkhairi kowane iri ne. Kasala ba abin kirki ba ce, ɗa namiji bai gaje ta ba. Duk abin da aka ce maka na alkhairi ne, watan so ake a yi shi da yawa, kuma so ake ka yi abin kirki. Shi ya sanya manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mana al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Shi mumini watan jajirtacce mai ƙarfi, ƙarfi na imani da kuma ƙarfin jiki, ya fi alkhairi a wajen Allah da wajen ayyuka ga baki ɗaya saboda da sama da muminin da yake mai rauni ne. Saboda haka Allah ta'ala ce da mumini mai raunin da muminin mai ƙarfin dukkan su baki ɗaya su ake kullum abin da ya kamata kai shine ihris ala ma yanfa'uka, kai ƙoƙari ka yi riko da abin da zai amfane ka a bayan ƙasa. Ista'in billah, bawan Allah, ka yi ƙoƙari ka nemi taimakon Allah, wala ta'jiz, kar ka gaza. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Muslim ya rawaito shi a Kitabul Qudra ko kuma ai Kitabul Qadr.
To kaga ashe abin da ake buƙata a wannan bagire, ana so in ka fara to kar ka tsaya. Ya ce fal isti'ana yanbaghi lahu an yusari fil khairati. Fal insan, shi dan adam so ake a ce yayi gaugawa, ya kamata ka yi gaugawa wajen yin alkhairi ga kowane irin bagire. Na gaya muku alkhairi ba ɗaya nake nihi ba. Wata idan aka ambaci alkhairi, abubuwa ne masu yawa ake so a faɗa a nan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Daga cikin alkhairan da ake so a faɗa shine a ce ka yi sallah. Daga cikin alkhairai ka yi sadaka. Daga cikin alkhairai ka yi azumi. Daga cikin alkhairai ka yi aikin haji. Daga cikin alkhairai ka taimaka ma iyaye da zance kyakkyawa da dukiyarka da kuma ƙarfinka. Daga cikin alkhairai ka sadar da zumunci naka da iyayenka ko kuma da abokan iyayenka ko da 'yan uwanka, har zuwa ƙarshe. Watan ayyuka na alkhairi ba su da iyaka. Ka yi wannan za ka samu cin nasara. Ya ce har yau daga cikin alkhairai ga ce ɗan adam ya kamata ya yi, bal muna cewa li anal insana la yadri, dan watakila abin ɗan adam yake yi, faruba ma yatawana fi shay'in wala yaqdiru alaihi ba'da zalik. Da yawa wallahi ɗan adam zai so yayi kaza, amma saboda kasalar shi, mace tana son ta yi kaza, gashi 'yan matanci yana cinta, saurayi yana son yayi kaza, wai so yake sai ɗan ƙara gaba tukunna kana a ce mai kaza, wayo ne Allah, sai lokaci ya kuce mishi. Za ga wasu wallahi ko aure ba su yi ba, suna cin ganiyar duniyarsu, sai Ubangiji ya kame rayuwar. Idan mutum bai yi abin kirki ba, shi fa Allah baya shawara da mutane, kuma baya gaya ma lokaci yayi. A'a, abin da yake cewa kawai ka dawo lokacin da ake so an kira ka. So bayin Allah, ka yi ƙoƙari ka yi aiki, kar ka yadda ko da wasa ka yi tuntuntunin cewa wai a'a ba lokaci, ko kuma a'a lokaci na isasshe ne. Da wa kuka yi shawara akan haka? Baiwa Allah, da wa kika yi shawara akan haka? Wata mata mijinta ya ƙara mata kishiya, abin babu daɗi, tana ganin dole ne watan ya kori wannan yarinya in za a yi, in ba haka ba ita ba taɓa yadda ba ta zama da shi a duniya. La tadari la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Ta kasa ganewa, watakila ita ba ta kai gobe ba ko jibi za ta mutu. So irin wannan abubuwan ganganci ne a rayuwa. Ƙoƙari ka yi gaugawa wajen neman sa'a, ka yi aiki, ka fara, kar ka tsaya sai wani ya ce ma a'a yi. Matuƙar dai ka da shari'a ta yadda a yi, to ka fara kawai ka ci gaba. Bayan Allah, za mu ɗan tsaya a nan saboda ɗan lokaci na lokaci, rabin lokaci, za mu ɗan numfasa kafin sai mu dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.